Amfanin tsotsar nonon mace ko shafa shi a gurin mijinta, daga Dr. Zainab Yola. Zainab Yola ta tabbatar mana cewa nonon mace yana da jijiyoyi da kuma nama, ta yadda kana taɓawa yake kai saƙo zuwa ga gangar jiki ko ƙwaƙwalwar 'ya mace. Maza na son nonon mace kamar yadda su ma matan suke so ake yaba shi, amma wasu mazan suna daina shan nonon matansu ne da zaran sun sami ciki, saboda sun yarda da cewa ruwan nonon mace yana da illa ga manya. Sai aka yi wa Dr. Zainab tambaya, manya na iya shan nonon mace? Ga abin da ta ce. Ta ce ruwan nonon mace yana da amfani a gurin manya domin yana ƙara kuzari ga maza kamar yadda yake ƙarawa ga ƙananan yara ko kuma yake wa ƙananan yara amfani a cikin jikinsu. Ta ƙara da cewa tsotsar nonon macen yana yi mata ita ma amfani matuƙa a jikinta, domin ta ce yana taimakawa wajen daidaita tsarin tafiyar jinin jikin mace, kuma yana taimakawa wa mace wajen tafiyar lafiyar jikinta, domin magani ne na gaske ga jikin mata. Sannan idan ana tsotsar nonon mace na tsawon lokaci, yana sawa bugun zuciyarta ya ƙaru zuwa kaso 110 a duk minti ɗaya, sannan yana zame mata tamkar motsa jiki ne da kuma ƙara mata lafiya da ƙarfin jiki. Haka zalika amfanin taɓa nonon mace, tabbas taɓa nonon mace na ƙara wa garkuwar jikinta ƙarfi, sannan wannan nishin da mace ke yi na sama da sau 60 a minti ɗaya yana taimakawa matuƙa wajen fitar da ƙwayoyin cututtuka daga cikin huhun mace. Duk macen da ta hana mijinta shan nono, tabbas tana rasa kuzari sosai. Masana sun ce shan nonon mace da taɓa shi yana kare nonon daga kamuwa da cutar kansa, wato dajin mama. Don haka muke sanar da ku, dukkan macen da take buƙatar ɗanta ya ƙiba, to ta shayar da shi mamanta, wato nononta. Kuma idan mai gida ma ya buƙata, shi ma a bashi shi ma ya sha, domin samun ingantar lafiyarki da shi ma lafiyarsa baki ɗaya. To mu dai a nan daga taskar tamu, wato Taskar Al'umma, za mu ce Allah ya kyauta. Zainab dai ta yi bayanin nan ne a bokance ko kuma a likitance, don haka ba mu san matsayar addini akan hakan ba. Don haka dukan wanda yake da buƙatar ƙarin haske yakan tambayi magada annabawa, wato malamai, domin ya ji sharhin ne matsayar addini akan wannan magana na Dr. Zainab Yola. Mun kar ku manta ku danna subscribe domin ci gaba da samun bayanai da dumi-dumi daga taskar taku, wato Taskar Al'umma, ko kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin ji da ganin dukkan abin da muka ɗora a channel YouTube ɗin namu na Taskar Al'umma. Mun gode.